نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، a yau muna yammacin Alhamis 15 ga watan Ramadan, hijira tana da 1444, daidai da 15 a yanko 6 ga watan
Shida. Hudu.
Ga watan April shekara ta 2023. Wannan shi ne tattaunawar mu na 66 a ƙarƙashin sura ta uku, Suratu Ali Imrana, wanda idan 'yan uwa ba su manta ba, muna nan ne dai a aya ta 143. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala qad kuntum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala qad kuntum tamannawna al-mauta, haƙiƙa kun kasance kuna burin mutuwa. Malamai suka ce abin da ake nufi shine abubuwan da za su iya kawo mutuwa na jihadi da fafatawa don ganin ɗaukaka kalmar Allah. Min qabli an talqahu, kafin ku haɗu da dalilan mutuwar ko kuma mutuwar kanta. Faqad ra'aytumuhu, haƙiƙa kun ga mutuwa, wa antum tanzuruna, kuna gani ƙiri da muzu ga mutuwar nan ta tunkare ku. Mun karanta a jiya al-Imam at-Tabari ya yi riwaya da isnadi kyakkyawa. Haka nan Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani ya yi riwaya da isnadi sahihi ya zuwa ga Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, yake cewa kanu yatamannawna an yalqaw al-mushrikina, sun kasance suna burin su haɗu da mushrikai, su sahabbai kenan, wa yuqatiluhum, su yaƙe su. Falamma laquhum, yayin da suka haɗu da mushrikai a yaƙin Uhud, yawma Uhudin, wallahu, sai suka juya baya suka ranta a nakari. Dalili akan cewa musulunci baya son alfahari, musulunci bai son gaggawa, wato gaggawa akan al'amura. Abinda ana bin sa a hankali, kuskure ne ka rinka bin shi ba tare da bi sannu yadda ya kamata ba. To jama'a, al-Imam al-Qasimi a cikin littafinsa Mahasin Ta'wil yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lamma zakara hala shuhada'i Badr, yayin da ya ambaci halin wato waɗanda suka yi shahada a yaƙin Badar, min karama, na karamci, raghibu fi shahada, sai sahabbai suka yi burin ina ma shahada ta same su, fatamannawul qitala, sai suka rinka burin ina ma Allah ya kawo yaƙi a fafata a yi faɗa. Kaji asali dalilin da yasa Ubangiji ta'ala ya faɗi wancan aya, wala qad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruna. Ai kun kasance kuna burin ina ma yaƙi ya zo. A ina suka samu ƙarfin gwiwar samun wannan buri? Shine abin da Allah ta'ala ya faɗa game da waɗanda suka yi shahada a ranar yaƙin Badar. Waɗanda suka yi shahada a ranar yaƙin Badar suna da karamomi masu ɗimbin yawa ƙwarai da gaske. To shine sai suka ce waɗanda ba su samu dama ba, ina ma a ce Allah ya kawo yaƙi kawai mu ma mu fafata don mu sami irin wannan darajar da mutanen Badar suka samu. Wa minhum, daga cikinsu, man wallahu, akwai waɗanda suka juya baya suka gudu. Wa minhum man tajallada, daga cikinsu akwai wanda ya doge ya cije, hatta qutil, har sai da aka kashe shi. Kamar wa? Ka Anas ibn Nadar, Kamar Anas ɗan Nadar, fa innahu qala, shi kan cewa yayi, lamma kashafa almuslimuna, lokacin da musulmai suka watse suka gudu, sai ya ce Allahumma inni abra'u ilayka mimma ja'a bihi haula. Ya Allah, ina barrantuwa gare ka dangane da abin da waɗannan mutane suka aikata. Waɗannan ‘yan uwa namu sirrinta ana gare sun gudu, ya Allah ba ni ba wannan gudu da suka yi. Wa basharar qitala, ya koje aran gama da wannan yaƙi da ake yi, hatta qutil, yayyaki yayyaki har aka kashe shi. Wa huwa yaqul, aka same shi yana cewa ihan innaha rihul janna inni la ajiduha. Yace wallahi ga ta can ina jin ta, jama'a ku zo ina jin ƙanshin ta. Wace ce? Ce aljanna, wallahi ina jin ƙanshin aljanna. Kaji abin da yake faɗi Anas ɗan Nadar har ya zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. To ai akan irin su Anas ɗan Nadar ne waccan aya ta sauka wata zuwa a cikin suratul Ahzab. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Min almu'minina, daga cikin mummunai, rijalun, akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, sun gasgata abin da suka yi wa Allah alƙawari na cewa in aka haɗu da arna za su fafata iyakar iyawarsu. Faminhum, daga cikinsu, man qada nahba, akwai wanda ya isa ga burinsa, ya haɗu da yaƙin, yayi yaƙi, yayi sara, ya suka har a kashe shi. Wa minhum man yantazir, akwai wanda ya fito yaƙin amma ba a kai ga an kashe shi ba. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, ba su canza ba ko kaɗan kamar yadda suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawari. Jama'a ka ji bayan Allah mutanen kirki, alƙawari suka yi wa Allah, Allah za mu siyar maka da rayukanmu. Ganin wahala da bala'i da tashin hankali bai sa sun ja da baya sun ce Allah mun fasa ba. Da haka sabon manzon Allah da gaske ne, Ubangiji ta'ala ya kalle su, ya tsaftace su, ya tsarkake su. Allah ya ba da labari a cikin suratul Hujurat. Allah ya ce wa karraha ilaihimul kufra, Allah ya kyamatar da su kafirci, wal fusuqa, Allah ya kyamatar da su fasikanci, wal isyan, Allah ya kyamatar da su sabo. Allah bai tsaya nan ba, sai ce ulaika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu in ji Allah. Jama'ar musulmi, kai a same ka kana zagin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka shiga uku, ka lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubbu ashabi falau anna ahadahum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Sahabban ne fa isu isu annabi yake cewa kai sahabi wane, kar ka zagan mun sahabi na wane, ya fi ka daraja, ya fi ka matsayi. Shi da ya fara musulunci, in ka ciyar da tiya guda to bai kai rabin abin da zai ciyar ba. Dan Allah jama'a, in za a faɗi wannan ga sahabi, ga ɗan uwan shi sahabi, ya kake gani dangane da kai ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba atba'u tabi'i tabi'ina ba, kai ba kowa ba? Saboda Allah ka yi wa kanka adalci? Wallahi ba kai wa kanka adalci ba game da sahabbai. Ka ji tsoron Allah, ka rinka mutunta wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun yi riwaya daga Abdullahi dan Abu Aufa yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la tatamannaw liqa al-adu, kar ku rinka burin ku haɗu da makiya, wasallallahu al-afiya, ku rinka roƙon Allah zaman lafiya, fa idza laqitumuhum fasbiru, in kun riga kun yi aron gama da su sai ku yi haƙuri ku jure, wa'lamu, kuma ku sani, annal jannata tahta dhilalis suyufi, lallai aljanna tana ƙarƙashin ƙyallin takobi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan Allah, me yasa yau za a riƙa kyamatar da mu jihadi? Saboda an raina mana hankali, an maida mu sakarkaro, Duk wanda ya tashi da ɗan taratsi da wanda yake jihadin gaske, sai a haɗa su gaba ɗaya, sai a ce ai ɗan ta'adda ne, saboda a ƙyamatar da mu al'amarin da ya shafi jihadi, ko kuma a rinka kwantar mana, ko kuma ana mana kwantar ɓauna dangane da rayuwarmu, sai mun zo sai a fauce mu baki ɗaya, saboda an san ba mu da ruhi na yin jihadi. Ku lura da kyau, babu wani abu na barazana da arnan ƙasa suke yi wa al'ummar Najeriya musulmi sai da wannan kalma ta ɗan ta'adda. Amma duk duniya jama'a akwai ɗan ta'adda irin arne kafiri? Wallahi a Najeriya babu wani ɗan ta'adda na ƙarshe irin arne kafiri. Ya fi kowa zama ɗan ta'adda. Tun ba a san ta'addanci ba a wurin su muke jin labari. Ko kidnapping ɗin nan da ake, wallahi jama'a duk a wurin su aka koya. Dawa ya san shi ma. Mu mutanen mu ina ma ruwansu da irin waɗannan abubuwa, ba abin da ya shafe su. Amma yau fa wani irin hali ake ciki? Su ne da suke zuwa su baje gari baki ɗaya, su ne da an fara rigima su datse titi, da an ganka da ƙyallin musulunci a kashe ka. Duk wannan ba a kira shi ta'addanci ba, sai kun tashi kun ce kalmar Allah ta zama ita ce a sama. Saboda haka wannan duk maganar banza ce. Mu manzon Allah ya ishe mu, annabi ya mana daidai. Manzon Allah yake cewa duk wanda bai yaƙi don ɗaukar kalmar Allah ba, kuma bai ɗarsa wa ransa zai yi ba kafin ya mutu, ya kuskura ya mutu aka yi mutuwar maguzanci. Jama'a, waɗannan kiɓa-kiɓan maganganu ina za mu kai su, banda mu ƙudurce su a ranmu ran da duk dama ta samu a yi? Shi ne karatun magana ta gaskiya. Arnan nan fa su ba ma shi a karatunsu, amma suke fitowa su yi su ɓarnatar da dukiyar mutane, su lalata rayukan mutane, su yi wa mutane cin zarafi da wulaƙanci. Duk a gaba sai a ce a ai wannan duk ba wani abu ba ne ba, sai a ce a kwakwantar kuma a je a biya su diya. Amma kai da kayi wani yau sai a ce ta'adda, ta'adda, Boko Haram, Boko Haram, kidnapping, kidnapping. Jama'ar musulmi, a daina tsorata mu da wannan. Mu masu hankali ne, masu saiti, mun san abin da muke yi. Jihadi ba hauka ba ne. Jihadi yana son a samar da shugaba, jihadi yana son a samar da gwamnati, jihadi yana son a samu tattali, jihadi yana son a samu yawa, jihadi yana son a samu ƙawaye, jihadi yana son a samu ilimi, jihadi yana so a samu nagartaccen tauhidi. Sannan kuma sai dama ta bayu. Da haka ba kawai ne za a je a faɗa zuwa ga tahaluka ba, a faɗa zuwa ga halaka ba. Da haka mu mun san abin da shi ne daidai game da jihadi. Da haka jama'ar musulmi, a daina tsorata mu cewa ta'adda, ai ɗan ta'adda ne. A ta'adda daban, jihadi daban, ba abin da ya shafi mu. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Malaman tarihi irin na yaƙoƙi suke cewa a lokacin da aka tarwatsa al'ummar musulmi a ranar yaƙin Uhud, sai ga wani mutum da ake cewa Abdullahi ɗan Umayya ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana so zai kashe shi. A wannan lokaci Allah ya kaddari Mus'ab ibn Umair yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya tashi yana ba manzon Allah tsaro da kariya, a kawo suka can ya kai jiki, a kawo harbi can ya kai jiki, a kawo sara can ya tare. Haka ya ci gaba da yi a wannan lokaci, kuma duk da haka yana ɗauke da tuta ta addinin musulunci a wannan lokaci. To a wannan lokaci, bayan da shi Abdullahi ɗan Umayya ya kashe Mus'ab ibn Umair, sai ya ɗauka annabi ya kashe. Da ya ɗauka annabi ya kashe, haka ya tashi je yana ihu, yana yawo, yana yekuwa a cikin mutanensa, yana cewa ya kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A lokacin shaiɗan ya taimake shi, yana ɗaga murya da muryarsa, mutane gaba ɗaya suna jin cewa an kashe manzon Allah, sai jikin musulmai gaba ɗaya mutu. Shi sa kaji Allah ya ce fa azabakum ghamman bi ghammin likai la ta'sau ala ma fatakum wala ma asabakum. Likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Allah ya sanya wa musulmi gham, baƙin ciki akan baƙin ciki, saman baƙin ciki, baƙin ciki lulluɓa al'ummar musulmi sun ji labarin manzon Allah ya rasu. Kai a ce manzon Allah ya rasu.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da damuwa ko babu? Da damuwa. Jama'a, mun gane da kyau. To wannan sai ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci ya ƙarfafi zukatan al'ummar musulmi. Shine yake faɗi a aya ta gaba, Allah ta'ala yake cewa:
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Ubangiji ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun, ai annabi Muhammadu bai kasance ba, illa rasulun, face ɗan saƙo ne, min qad khalat min qablihi rusul, haƙiƙa ɗan saƙo kafinsa sun gabata, sun riganye shi. Afa in mata, yanzu idan ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juya baya, sai ku fasa da musulunci, ku yi ridda. Allah ya ce wa man yanqalibu ala aqibaihi, duk wanda ko ya juya baya ya fasa da musulunci, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah ta'ala da komai ba, wa sayajzillahu shakirin, kuma Allah madaukakin sarki zai sakan kawo masu gode masa. To jama'a, wannan aya ta biyo baya ne kamar yadda muka ambata dangane da wancan yekuwa na cewa an kashe manzon Allah. To ba a wannan ayar ce Allah yake ambatar wannan cewa annabi ma zai mutu ba. Allah ya faɗa yake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Kai zaka mutu, inji Allah, su ma za su mutu. Yadda zaka mutu haka kowa zai mutu. Jama'a, mun gane da kyau. Wallahi jama'a, Allah madaukakin sarki ya ce kullu nafsin dha'iqatul mauti, duk wata rai kowace ce sai ta ɗanɗana mutuwa, kowace rai sai ta mutu. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Allah ya ce ba mu sanya wa wani ɗan adam dawwama ba. Yanzu in ka mutu to su za su rayu ne, za su doge ne a duniya? Wannan ita ce ƙa'ida jama'a. Manzon Allah bai zo titirye ta rayuwa ba. Dukkanin annabawa da suka zo Allah ya rubuta musu mutuwa. Na farkon su Annabi Adamu, Allah ya rubuta mai mutuwa. Har ranar da ya zo zai mutu ya fara jayayya. Ya ce ya Ubangiji, ka ce zan yi shekara 1000 a duniya, amma fa a irgar da ni tsura shekara 60. Sai Allah ya ce a ka manta abin da ya faru a baya? Ya ce ya Ubangiji, a tuna mu. Sai ce a kwanakin baya na nuna maka rayukan 'yan adam, 'ya'yanka gaba ɗaya, sai ka ga wani kyakkyawa daga cikinsu, ɗaya daga cikin 'ya'yanka shine Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Ka tambaye ni wannan shekaru nawa ka tsaga masa a rayuwa, na faɗa maka. Ka ce to gaskiya kai wannan kyau ya kamata ya daɗe a duniya. Da haka dan Allah a ƙara mai da shekaru na, aka ƙara mai shekara 60 daga shekarunka, ba kai ka ce a ƙara mai ba. Ya ce ya Ubangiji, haka ne. Tun daga lokacin Ubangiji ta'ala ya sa a rinka rubuta abubuwa, tun daga wannan lokacin ake rubuta. In ka karyata sai a ce gashi, ka manta ba sa hannunka ne a nan ba. To in dai Annabi Adamu zai mutu, waye kai? Wanda Allah ya halicce shi, halittar da Allah ya masa ta saba da sauran halittu gaba ɗaya. Allah ta'ala yake cewa mu muka halicce shi da hannunmu. Ni na halicce shi da hannuna, in ji Allah. Bima khalaqtu biyadayya, abinda na halitta da hannuna, in ji Allah.
Da Allah ya gama mulmula shi ya bashi, sai ya hura masa rai. To kai a yau haifarka ake yi, tun da aka haife ka ka san akwai ran da za a ƙare. Idan kai yanzu baka mutu ba, ka koma ribas, ka koma baya, ina kakanka, ina kakan babanka, ina kakan kakan babanku, ina suke? Gaba ɗayansu sun mutu, sun mutu. To sai kai ne zaka ce zaka dawwama? Su ba su riga ka zuwa ba, su yafi kamata su zauna tunda sun riga ka zuwa, amma tunda suka tafi wallahi sai ka tafi. Walau ishta alfan thumma alfain ba'daha fala budda fi yawmin tasiru ila al-qabr. In shekara miliyan kai wata ran sai ka shiga kabari. Yanzu duk waɗancan mutane da ake ba mu labari na Murudu, Kan'anu, wa man malaka al-arda wa walla wa azal, aina man sadu wa shadu wa banaw, halaka al-kullu wa lam tunbil qulal, aina arbabul hija ahli an-nuha, aina ahli al-ilm wal qawl al-awwal. Dukkan waɗannan ina suke? Kai ka ce yau kai za ka zauna, kai ne wa? Allah to ya riga ya faɗa alƙur'ani, wallahi tallahi har annabawan Allah suna mutuwa. Ku koma cikin suratul Baqara, am kuntum shuhada'a id hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Ku je ku gani, hadara Yaqub al-maut, mutuwa ta zo ma Yaquba, wai ba za ta zo ma ba. In kana takamar kai wani sarki ne, ina Fir'auna, ina Lamarudu? Idan wani hankali ne da basira da sanin ya kamata, ina su manzan Allah gaba ɗaya da sahabbai? Ai ƙarshen basira da hankali da sanin da yin addini ya ƙare a kansu, ina suke? Jama'a mun gane da haka, jama'ar musulmi mu rinka fahimta, mutuwa rigar kowa, in ji Bahaushe. Wallahi tallahi sai ka mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryatar da mu. To mu je, Allah ta'ala yake cewa lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumitu. Yuhyi wa yumitu, Allah ne yake rayawa kuma Allah ne yake kashewa. Waɗannan gaba ɗayansu in ka kalla su za su bayyana maka dan manzon Allah ya mutu ba abin mamaki ba ne ba. Shi sa Larabawa wanda suka ce inda annabin gaskiya ne dan me zai mutu, me yasa ba su ce inda Annabi Musa gaskiya ne dan me zai mutu ba? Me yasa ba su ce in Annabi Isa gaskiya ba ne dan me zai mutu ba? Me yasa ba su ce inda Annabi Musa gaskiya ne dan me zai mutu ba? Wannan duka ƙarya ce suke ƙoƙarin su tabbatar da ita a matsayin gaskiya. Kawai cuɗa gaskiya ne da ƙarya. Amma in ba haka ba, shi manzon Allah daga saƙo sai a ce ba zai mutu ba? Kawai daga saƙo sai a ce ba zai mutu ba? Dole zai mutu ya jama'a. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Wannan zai tabbatar maka da kuskuren wasu daga cikin mutane da suke cewa wai ba a cewa annabi ya rasu, wai sai dai a ce annabi ya faku. To in ma fakuwan yayi, to dai fakuwa ce ta mutuwa. In ma fakuwa ce to ba matsala, amma dai ta mutuwa ce, ya rasu. Kai ka san bashi wa annabi yana raye ana wa musulmai da musulunci cin kashi ya shi. Annabi ya fi ka kishin musulunci. Wallahi da manzon Allah sai ya tashi an yi ci ba daɗi, kuma wallahi sai an kwato musulunci haƙƙinsa. Na tabbatar muku da yau manzon Allah na nan, da kusan rabin duniya duk musulmi ne. Dan manzon Allah ba shi da wasa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma sai a zo a ce ya faku. To in ya faku shine me hikimar ka ce ya faku? Me yasa ba za ka ce ya rasu ba? Me yasa ba za ka ce ya mutu yadda kowa ke mutuwa ba? Manzon Allah ya rasu. Wannan ita ce magana ta daidai wanda ta dace da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abin da yasa ba sa so a ce manzon Allah ya rasu saboda ya rinka cewa jiya suna tare da manzon Allah. Kun gane abu? Kawai sai mutum sai ka Sai ce na gan shi cewa da sai ce manzo Allah je muna tare. Kuna ina ma mutum ya zo yana limanci, kawai sai a ga yana ja da baya da babbar riga, sai ba ta Allah ta mana kula da ce manzon Allah ne ya zo, ni na shiga annabi na shi ne tuna bari manzon Allah ya shiga. Da ka taba sai ce kai annabin fa yana nan ba kowa yi. Dan Allah wata daraja mutum zai samu da ƙaryata ayoyin Alƙur'ani? Wata daraja za ka samu da ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. Don Allah jama'a muna fahimta, Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min tinin, Allah ne ya halicce ku daga turbaya. Sai ya ce thumma qada ajalan, sai Allah ya hukunta muku lokacin da ba za ku ginta shi ba. Wa ajalun musamman inda, sanan wannan lokacin sananne ne a wurin Allah tabbatacce. Summa antum tamtarun, sai kuka dawo kuna ainihin wato tambaba, kuna rawar kafa game da abin da ake faɗa muku game da Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa nahnu qaddarna bainahumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin. Allah ce mu ne muka kaddara wa mutane mutuwa, sannan babu wanda zai iya tsere mana. Waye zai iya tsere mana? Wallahi babu shi. Kai za ka iya tsere wa Allah daga mutuwa ne? Ba za ka iya ba. Shi yasa a ƙa'ida jama'a babu wani abin da ka isa kai wa kanka wanda za ka hana ka mutuwa, ba ka isa ba. Yasa mawaƙi ce ya ukhayya lam yaqika al-maniyatu in atat ma kana at'amaka at-tabib wa ma saqa ya ukhayya lam tughni al-hijamatu an kama qad kuntu ahdaruhu alayka wa ruqa. Yace kaga abin da likita yake ɗaukowa ya baka, a baka magunguna, ai maka allura, ai maka tausa, a baka shawarwari, consultations, duk in an gama wannan ba zai hana ka mutuwa ba. An ce a koma na gargajiya, a je a ɗauko wanzan ya zo ya yi maka ƙaho, ya yi maka ɓalli-ɓalli, ya maka waɗannan tsaga da ake yi, duk ya gama tsaf, wannan ba zai amfana da kai ba. Sai ya gama tsaf sai a ce ka mutu. Akwai wani babban mai kuɗi a ƙasar nan, ƙanin shi wasu ɗaya ubansa ɗaya, yana matuƙar ji da shi, balma shi ne ke riƙe da tukullumar dukiya. Da ya zo bai da lafiya, ɗaukar shi aka yi a gujen gaske aka tafi da shi ƙasa mafi kula da mara lafiya, wanda su ka iya ce musu lafiya ne masu da kansu. Amma ana zuwa aka yi treating, ana sai da aka gama tsaf ya mutu. Ina ruwan Allah? Wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala. Allah ya riga ya sa ajali, kai ka isa? To kai in ba kai ba, arne ne yana da damuwa. Har likitoci su fika fasaha, in suka gama yin asibiti sai su yi wani wuri sunan shi mutuwa ne. Me yake, me suke nufi? Me ake nufi da mutuwa da? A wai ana nufin ne Allah yana hukuncinsa fa, Allah yana hukuncinsa. Wallahi jama'a akwai wanda lami lafiya yake mutuwa. Zan su ma da suke ba mu labarin wani matashi, aka ce garsa garsa ne, katon gaske ne, ɓawo ne, ba gane ba. Aka ce ko magana yake da gaske yake yi. Wallahi kawai malam ba ciwo komai ya kwanta ya mutu. Haka kawai ya mutu. Wanda ake bada labari aka ce ya je shago ne zai sai abu, ya ba mai abun abu zai bashi, suna ɗan wasa da dariya, da juya kawai sai gan shi a ƙabe, ya ce wane kaga ce kuma goyi giza sai faɗi. Shi kenan karatu ya ƙare. Mutane nawa ne daga bacci sai a nan unguwar an yi haka. Akwai wani bawan Allah a nan unguwar, kawai an zo ne da asuba, ya ma je sallah asubar ya dawo sai ɗan kwanta, shi kenan tashin da bai muke na sai ranar tashin kiyama. Bai tashi ba. A'a, to jama'a me yasa kuke ɗaukar mutuwan nan wai tana da nisa ne?
Sannan a hirɗin ku matasa da kuke ganin a'a ai ga tsohuwa ne, ga dattijawa ne, shi ne kamata ya mutu. Kai ka yi kanka karatun tanadi dan Allah, a cikin matasa da dattawa da suke unguwarku su waye suka fi mutuwa? Na tabbatar maka matasa sun fi mutuwa, saboda su ne suke da asbabul halak. Dalilan mutuwan nasu ya fi yawa kuma sun fi faɗa ma mutuwa. Me yasa za ka rinka kallon mutuwa tana da nisa da kai? To kai in ba kai ba, manzon Allah ma ya rasu, sai kai ne za ka yi sauran. To in ka yi sauran, me za ka amfana wa duniya? Jama'a mun gane da kyau? Allah ta'ala ya shigar da mu. To jama'a kun ji dangane da ainihin waɗannan ayoyi wanda Allah madaukakin sarki ya yi mana matashiya game da cewa lallai za a mutu. Al-Imam Bukhari da Al-Imam Ibn Majah Al-Qazwini sun yi riwaya a cikin littafin ainihin wato Kitabul Jana'iz wanda suka kawo a cikin littafansu daga Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Aisha take cewa lamma qubila sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da Allah ya ɗauki rayuwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa Abubakar inda imra'ati ibnatu Kharija fil awali, shi kuma Abubakar yana wurin wata matarsa ‘yar Kharija, tana nan a ainihin wato can saman layin Madina. Waja'alu yaquluna, sai suka dinga cewa lam yamut, ai an mutu, annabi bai mutu ba. Ta ina annabi zai mutu? Jama'a akwai wanda in kana tare da shi zaka ji kai ko da ya girme ka sai ka ji wannan da wani abu bai riga shi mutuwa ba, haka zaka ji a ranka. Allah ya ji kan Muhammad Awwal Adam Albani. Wasu daga cikin almajiransa suke ba da labarin cewa suna ta yi masa wasiya cewa alga tumana, in mun mutu kai za ka yi mana sallah, in mun mutu kai za ka yi mana sallah. Ashe su za su yi masa sallah. Jama'a mun gane, wani lokaci kwarjini ne na mutane. A baka ga abin da ya faru da aljanu ba? Yana gaban su haka ya sa musu ido suna ta aikace aikace tsawon lokaci ba san cewa ya rasu ba. Sai daga baya suka fahimci ashe ya rasu, bayan da aka sami wato dabbatul ardi ta'kulu min sa'atihi falamma kharra tabayyanat al-jinn an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azab al-muhin. Ai da sun san gaibu cewa annabin Allah Annabi Sulaiman zai iya mutuwa, da ba su zauna cikin irin wannan aiki na kaskanci ba. Akwai wanda kwarjini ne yake da shi sai ga kamar ba zai mutu ba, kuma wallahi sai ya mutu, sai ya baka tausayi. Kuma yanzu duk yadda kake ganin mutum wata tsiyawa ne da ya mutu ya zama abin tausayi. Jama'a mun fahimta? Ku biyo mu labari Aisha take ba mu. Lam yamut, suka ce ai annabi bai mutu ba, inna ma kana ko ma ya'khudhu inda alwahyi, sai dai dama abin nan ne da yake samun manzon Allah lokacin da wahayi take samun sa, domin annabi yakan shiga wani irin hali idan zai amshi wahayi. Sai ce ai abin da ya faru kenan, ko kuma sai ba da labarin haka. Fa ja Abubakar, sai ga Abubakar ya zo, faka shafa an wajhihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala, sai ya waye ko kuma ya yaye fuskar manzon Allah, dan an lulluɓe annabi ne haka, sai ya buɗe fuskar manzon Allah, sai ya ga yanayin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a abokin manzon Allah ne, me bai sani ba game da manzon Allah? Ya san komai da irin rayuwar manzon Allah. Suna tare da manzon Allah tun suna yara. Ya ba zai san manzon Allah yadda ya kamata ba? Ya san annabi. Wallahi Abubakar ya ce na rantse da Allah, la yajma'u Allahu alayka mautatayn, Allah ba zai haɗa maka mutuwa guda biyu ba, amma mautatin lati kad kutibat alayka, amma mutuwar da aka rubuta maka sai ka mutu, faqad muttaha, ita kan ka mutum mata, ka zama labari game da wannan. Qad wallahi mata sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce na rantse da Allah manzon Allah ya mutu, manzon Allah ya rasu. Wannan furuci ne daga wurin abokin annabi min qabl wa min ba'd. Sayyidina Abubakar shi ya faɗi wannan magana, ce annabi ya rasu. Sai ka ji abin takaici, wani da tsamin baki sai zo cewa annabi bai rasu ba. To bai rasu ba yana ina? Kawo mana shi mu tattauna. Ina annabi? Muna son ya kawo mana tallafi da agaji Na bayyana wa waɗannan ɓangarori na musulunci gaskiya, ya ce kai ku ‘yan kaza ƙarya kuke yi, ‘yan kaza gaskiya kuke yi, muna so annabi zo ya faɗa mana, saboda muna neman shari'a. Ƙarya yake annabi ya rasu, wallahi sai dai maganganunsa. Jama'a mun fahimta da kyau. Wa Umar fi nahiyatul masjid, a lokacin Umar yana gefen masallaci, ya ƙulu yana cewa wallahi ma mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai, na rantse da Allah annabi bai rasu ba, wala ya mutu, maganar banza kuke, ba ma zai mutu ba hatta ya qata aidi unasin min almunafiqina, sai ya daddatse hannun wasu munafikai kathirin wa arjulihim, masu yawa suna nan za a daddatsa hannayensu har da kafafuwansu. Amma mun gane Umar kenan bai yadda annabi ya rasu ba a wannan lokaci. Amma me yasa bai yadda ba? Shi ga suna tare da manzon Allah, kuma ga irin aiki mai nauyi da manzon Allah ya ɗauko, sannan ga munafikai sun kunno kai, to yanzu ya za a ce annabi ya rasu, ya za a yi da musulunci kenan? Shi abin da ya kalla kenan. Wa qama Abubakar, sai Abubakar ya miƙe, fa sa'ida minbara, sai ya haye kan minbari. Jama'a kun ga yadda ake ladabi tsakankanin al'umma. Yanzu tun da manzon Allah yake bai taɓa cewa na naɗa Abubakar ya zamo shugaban ku ba a sallah ba, bai taɓa cewa ba. Amma Umar yana da yaƙinin cewa Abubakar yana gabana. Da haka yanzu da Abubakar ya zo zai gabatar da wani al'amari sai ya ja jikinsa duk da yadda yake da zafi. Shi sa ka ji sahabbai suna cewa kana Abubakarin a'lamana wa aqwana, ai Abubakar ya fi mu ilimi da sani, sannan ya fi mu ƙwarin zuciya. Duk da yadda Umar yake da tsanani, amma kaga wannan abin ya galabaice shi. Amma shi Abubakar fa abin bai galabaice shi ba. Jama'a mun fahimta. To kaga Umar yana da ladabi. Faqala, sai Abubakar ya ce, man kana ya'budu Allah, duk wanda Allah yake bautawa, fa inna Allah hayyun la yamutu, ai Allah rayayye ne kuma baya mutuwa. To ko anan ya tsaya ne yake nufi? Allah rayayye ne baya mutuwa. To me yake nufi? Kowa zai mutu har da wa? Har da shi, har da manzon Allah. Manzon Allah ma ya rasu. Abin da yake bayyana wa kenan. Wa man kana ya'budu Muhammada, wanda ko annabi Muhammadu yake wa bauta, fa inna Muhammadan qad mata. To Muhammadu dai yau ya rasu, sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu. To shine fa a wannan lokaci sai Abubakar Siddiq radiyallahu an sai iktibasi, wato sai ya haɗa maganar shi da aya, yace wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Faɗin wannan aya mutane haka suka dinga dakwanta suna yaɗo da ita a cikin garin Madina kamar ba a taɓa faɗin ta ba sai a ranar. Umar tun da ya ji haka a tsaye yake kawai sai sare, kawai sai zauna, jinin shi ya tsinke. Ya tabbatar da Abubakar ba wasa yake ba, dan ya san Abubakar ya fi sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa qala Umar, Umar dan Khattab sai ya ce falaka anni lam aqra'aha illa yawma idin, sai naga kamar ban taɓa karanta wannan ayar ba sai a wannan rana. Waraja an maqalati, sai fasa waccan magana da ya fara ta. Dama yana cewa bai mutu ba, yanzu kuma sai kuma cewa ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai aukuwa ta auku. Jama'a mun gane da kyau. A yaushe faɗi wannan maganar? Lamma baya a Abubakar, a lokacin da yawa Abubakar ainihin wato mubaya'a. Wa qala, sai ce wallahi na rantse da Allah, ma wajadtul maqala allati qultu lakum, waccan magana da na faɗa muku fi ko ban same ta ba fi kitabillah, wala ba a littafin Allah na samu cewa manzon Allah ba zai mutu ba. Tsakanin Allah fahimta ta ce ƙwazo na ne, Wala ahadun ahida ilayya nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ba wani alƙawari ne ko wata karantarwa ta musamman manzon Allah ya mun ba, walakin ni arju an ya'isha sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai dai na so ne manzon Allah ya rayu, wa yakunu akhirana mauta, dan ya zama shine na ƙarshen mu da zai rasu. Shi Umar ya so sai manzon Allah ya ga mutuwar shi. Kaji abin da Umar yake so. Don girman Allah, wannan ne zaka ce munafiki in ba kai azzalimi ba ne? Shi ne yake so annabi ya rayu shi ya mutu, abin da bai yake so kenan. Amma yau kai ka zo kana ce mai munafiki, wallahi za ku haɗu da Allah ran gobe alƙiyama. Ka ji abin da ya ce, sai ce fakhtara lahu rabbuhu ma inda, ubangijin Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya zaɓar masa abin da yake a wurinsa, alal ladhi indakum, fiye da abin da yake a wurinku. Fa hadha alkitabu alladhi hada bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa khuduhu bihi tahtadu. Wannan shine littafin da annabi ya shirya da shi, kuma ku riƙe shi za ku shirya. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Umar shi ma faja'a yaqulu bi maqalati Abubakar, sai yana magana irin ta Abubakar. Shikenan magana ya kare, manzon Allah ya rasu. Sannan wannan ke nuna maka sahabbai suna ƙaunar gaskiya, ko da ya yi jayayya in aka nuna mai ga gaskiyar yakan haƙura ya bi gaskiya. Kai kana bin gaskiya tsakaninka da Allah? Dan Allah in ana jayayya da kai ka ji tsoron Allah, ba so kake ka ƙurar da kuke jayayya da shi ba, ka damu da ina gaskiya za ta fito, ka ji tsoron Allah. Kai so nawa ma ake zuwa ake babatawa da mutane, sun riga sun yanke shawara akan abin da za su yi. Tun kan a zo ya riga ya rantse da Allah, in na yarda Allah ya tsina kaza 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 kaza, ko ba ka ba ne ba? Ko kuma kawai tun za a shiga sai ka ji mutum yana cewa Allah rabu da shi, magana banza ce. Dan Allah in ya ga gaskiya zai bi? Wallahi ba zai bi ba, ba zai bi ba, saboda me? Ya riga ya samu sai. Dan haka ko da yaushe abin da ake so da mu jama'a akan tattaunawa da karanta tarihohi, so ake an takuna farighal qalb, zuciyarka ta zama wankakkiya sarai, gaskiyar kawai kake nema. Tamilu ila ma mala ilayhi hujjatu, duk inda hujja ta karkata nan zaka bi. Shi yasa mu a musulunci ba mu yarda da ta'assubanci ba, ba mu yarda da hazabiyanci ba, ba mu yarda da ɗariƙanci ba, ba mu yarda da duk wani ƙabilanci ba, duk wani abin da ka sani ba mu yarda da shi ba, sai me? Ittiba'ud dalil sarihi alqati'u lin nizai. Dalili in ya tabbata kawai shi zaka bi. In ya tabbata gashi ga ma'anar shi ba matsala, ka bi shi kawai ka zauna lafiya. Amma kuna ina mutum ya zo da dukkanin dalilan shi an kwamushe su, an anshe nashi dalilin, an kuma kafa mai sababbi masu kyau, sai ka ya yi dirim, sai ce a bari zai shawara, a bari zai shawara. To tambaya, a bari za ka yi shawara? Ashe dama ba gaskiya ka zo amsa ba? In ka san sai kai shawara kawai ka bari sai ka gama shawara ka zo mana. Ko kun san shi yasa da yawan jayayya bata cika haifar da fa'ida ba? Sai an gama jayayyar tsaf kawai sai mutum ya ce, "Oh, kawai dai ni dai kamun wayo ne kawai." Ko kuma sai an gama gaba ɗaya ce, a to bari sai na tambayo shari'a, zan je in tambayo malamin mun ya yarda da maganganun ka sai an amsa. Kaga tun farko malamin shi kamata ya aiko. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ya ce kai dan gwalilin ka kai da kake cewa zo buga da kai, a to ai in na gama bugawa da kai sai ka nemo imani, sai ka tambayo imani a wurin malamin ku. Sai ka ce to an riga ta malam an kure ni in yarda. Ya ce to ban yarda da wannan ba, ka je ka turo malamin ku. Idan ka gane an kure shi sai ka yarda, ko kuma in aka kure shi yana da imani ya ce ya tuba, kai ma ka tuba, ba shi kenan ba. Jama'a mun gane? To haka al'amarin yake. Sayyidina Umar kuwa yana ganin gaskiyar ya ce alal aini war ra'as, na ji na gani, magana ta gane. Jama'a mu rinka bin gaskiya kuma mu rinka amsar gaskiya. Allah madaukakin sarki ya shirye da. To jama'a, mas'aloli da yawa waɗanda suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa?
Saboda janaba ta manzon Allah janaba ce mai daraja, mai karamci, mai faɗi, wanda ya kamata a yi mata dirasa ta musamman. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya rasu a ranar Litinin, amma ba a birne shi ba sai ranar Talata. Kenan manzon Allah ya kwana gyam ba a taɓa gawar shi ba, ma'ana ba a kai ta kushewa ba. Amma me yasa? Jayayya ce ta faruwa. Ina fata an gane. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun shiga ɗimuwa da damuwa a lokacin da manzon Allah ya rasu. Sannan zamanin da annabi yake raye suna matuƙar girmama manzon Allah da ganin kwarjininsa. Al-Imam Tirmidhi a cikin jami'insa ya yi riwaya daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a ranar da lamma kana yawmul ladhi dakhala an-nabi sallallahu alaihi wasallam Madina, a rana ko a yin da annabi ya shiga Madina, adaa minha kullu shay, komai yayi haske, komai sai ya zama fau, da ana cikin duhu. Jama'a mun fahimta da kyau. Falamma kana yawmul ladhi mata fihi, a ranar da annabi ya rasu kuwa, azlama minha kullu shay ko kullu shay, duk wani abin da ka sani sai da ya duhu dum, ko a ce didim. Jama'a mun gane da kyau. Ma nafadna an nabi sallallahu alaihi wasallam aidi hatta ankarna qulubana. Wallahi ba mu kakkaɓe hannayen mu wurin turbuɗe manzon Allah a kushewa ba har sai da muka dinga kyamar zukatanmu. Wai anya ma ba mai laifi ba kuwa? Yanzu mu da hannunmu mu ɗibi ƙasa mu zuba akan manzon Allah. Kai, anya wannan ba laifi ba ne. Amma sun manta kuma wancan ai karantarwa ce ta manzon Allah, annabin ne yake sa ai haka, kuma girmamawa ce ga gawa. Jama'a mun gane da kyau. Haka nan abin da Imam Bukhari ya ruwaito wanda yake mauqufi ya zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda, yake cewa kunna nakhafu al-kalama ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna jin tsoron yin magana zamanin manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Makhafata an yanzila fina alquran, tsoron kal alqur'ani ya sauka mun yi magana ta zame mana alaƙaƙai, ta zame mana damuwa. Kai ka fara ba da fatawa manzon Allah na nan? Kai ma ka san ba ka fara ba. Jama'a mun gane da kyau. To sahabbai da an zo magana sai ce kai ilaika bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ga annabi can je ka tambaye shi. Sai kai musu tambaya sai su ce a'a, fa aina rasulullah, to ina manzon Allah da ka zo ka nemi tambaya. Wala aqulu illa kama qala rasulullah, ba abin da zan faɗa sai kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Laysa li kalamun ba'da kalami rasulillah, ba ni da wata magana sai maganar manzon Allah. Kaji yanda sahabbai suke girmama rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a da manzon Allah ya rasu, akwai wata baiwar Allah, ‘yar uwar uba ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, take mai jimami a cikin waƙa take cewa ala ya rasulullahi kunta raja'una. Tace oh ya manzon Allah, kai ne abin fatan mu. Jama'a ku fahimta, shi yasa danginku, unguwarku, maƙotanku, abokanka da kowa suna nan suna sa rai da kai, kai ne baka sani ba. Sai dai in Allah bai maka wani tagomashi ba. Duk abin da Allah ya maka zaga waɗannan suna janka kuma suna son ka nuna kai nasu. Yau ga annabi ya rasu, ‘yar uwar mahaifinsa tana jimamin mutuwarsa tana cewa ala ya rasulullahi kunta raja'una. Jama'a ku saurara, manzon Allah kai ne abin begenmu, kai ne abin da muke sa rai da shi. Wa kunta binari wa kunta bina barran wa tam wa lam taku rajifa. Sannan kuma ya manzon Allah, ai wa lam taku Jafiya, kai manzon Allah kai ka kasance tare da mu mai da'a da biyayya, kana girmama mu ƴan uwan mahaifinka. Wallahi baka mana cin mutunci da rashin kunya. Jama'a ku kalli yadda ake yaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kunta rahiman, kuma wallahi ka kasance kai mai tausayi ne, hadiyan mai shiryarwa, wa mu'allima, kuma kai malam ne. Wannan fa jama'a ku ji, ku gane jama'a, Akwai waɗanda kafin su yarda da ni'imar da Allah ya maka sai ta bunƙasa, sai ta yawaita, in dai ɓangaren addini ne. Amma yanzu nan da duk kai kuɗi a cikin zuri'a ku, gobe gobe nan zaka ji ana cewa Alhaji yana nan dawowa, ai Alhaji ya tafi, ka jira Alhaji. Alhajin kake gaya haka? Kuma ku gane ba, an yarda menene Alhaji ne, saboda ka kai wani umara, ka sai wani mota, ka ba wani jari, wannan kan an yarda kai Alhaji ne. Amma kul ya zama a ɓangaren ilimi ne, ilimin nan koda na boko ne, wala kafin su yarda ka zama maye sai sun ga shahara ka ta kai shahara, ba za su taɓa ce maka malam ba. Wallahi ka za su riƙa gatsa sunan ka gaya bala, wallahi sale, haka za su riƙa kiranka. Sai yanayinka ya kai matuƙa, dole sai su shi kenan kawai sai a ce to wannan eh an sara masa, an ƙyale shi. Amma tun da ka ji wannan bayar Allah ta cewa wa kunta rahiman hadiyan wa mu'allima, ka zama mai tausayi, ashe annabi yana tausaya musu, ashe annabi yana shiryar da su, ashe manzon Allah yana karantar da su. Manzon Allah ya haɗa ko ina da ina ne. Labbaika ko yabki alayka al-yawma man kana bakiya. Tace yanzu duk wanda zai maka kuka ya maka kuka, ya Rasulullahi, wallahi bai laifi ba, saboda ka cancanta ya maka kuka. Kun san a zamanin da ba haka ake yi. Idan mutum ya rasu, kiran masu kuka ake, za a je a zaɓo masu ƙaton murya daga cikin iyalan shi da maƙotan shi, a ce to shikenan, za mu fara kuka zuwa anjima. Don haka kuma yi kuka yanda ya cancance shi. Da kakan manzon Allah ya rasu, Abdul Muttalib, abin da aka ce wa ɗan uwan shi kenan, aka zo aka ce to shikenan, ku zo ku taru. Sai da aka bari kowa da kowa ya hallara, da zabiya da wane ne da masu usan ɗin murya, kowa ya zo. Da aka ce to shikenan, baba ya rasu, an jima da la'asar in Allah ya so za mu fara kuka. To fa ku yi kuka iya kuka wanda ya dace da shi. Ina ma'ana wanda ya dace da shi? Kuka irin na wanda ya babban rashi, saboda ai mai daraja ne a cikin rumfa ce gare mu. Kuma yi kuka iya kuka guda fa har abin har kwadago ake bayarwa. Wani wani to ku zo, ya nawa za ku yi mana kuka yadda ya kamata. To muna so a ji cewa an koka ga mamacin. To shi ne take cewa liyabki alayka al-yawma man kana bakiya. Duk mai kuka zai kuka, sai dai kukan iri biyu ne, akwai na sharɗe, akwai na ihu. To na ihu maguzanci ne, na sharɗe kuma rahama ce Allah ke sa ta a ainihin fuskar wanda ya so. La'amruka ma abkin nabiyya li faqtihi, tace wallahi ni ba ina kuka ne kadai dan na rabu da manzon Allah ba, walakin lima akhsha min al-hajr atiya harji atiya, saboda bala'o'i da masifu ne da za su riƙa zuwa wani bayan wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace abin da ke damuna kenan. Kuma wallahi an gani jama'a, ranar da annabi ya rasu, kaga an fara samun saɓani, wanda ya ce ya mutu, wanda ya ce bai mutu ba. Aka zo za a yi masa wanka, aka ce a yi masa tsirara ko kar a yi masa, nan ma aka yi saɓani. Aka zo inda za a birne shi, wasu suka ce a birne shi a nan, wasu suka ce a birne shi a can. Ran da za a yi mai sallar ma aka ce to za a mai sallah na jam'i ne ko ba za a mai sallar jam'i ba, wasu suka ce a yi na jam'i, wasu suka ce kar a yi. A'a, haka fa aka dinga saɓani har halin da muke ci a yau. Yau kuma ga saɓanin izala da ɗariƙa da shi'a da dukkanin waɗannan ɓangarori masifaffu. Ina fata an gane da kyau, wanda da duk gashi na abubuwa suna ta faruwa. Fidan li rasulillahi ummi wa khalati, da goggona da innata da uwata na ba da fansa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anni wa aba'i wa nafsi wa maliya, da ni kaina da kuma ainihin iyayena da baffannina har da dukiyata, duk na ba da su fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Falau anna rabban nasi abqa nabiyana, oh ina ma a ce Ubangijinmu ya bar annabinmu sa'idna, wallahi da mun yi farin ciki mun ji daɗi, walakin amruhu kana madiya, sai dai al'amarin manzon Allah ya riga ya zartu ya tabbata. To tunda ya tabbata jama'a, ya za a yi? Ya za a yi? Haƙuri. Shi yasa manzon Allah ya ce Duk wanda ya shiga bakin ciki da damuwa ya tuna mutuwata ta fi komai bakin ciki, domin mutuwata ta sa an samu saɓani, mutuwata ta sa an samu matsala, mutuwata ta sa mutane sun hallaka, mutuwata ta sa an zubar da jini, mutuwata ta sa mutane suna cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Shi sa manzon Allah garkuwa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To jama'ar musulmi, akwai wani abu da ya dinga trending ko in ce trending a social media na da aka samu Alinu shugaban Kano, wanda wannan mutumi in bai tuba ba wallahi yana da namijin aiki a wurin Allah. Wallahi duk fasikanci da kangara da saƙo da kake gani ana yi ta harkar fina-finai, wannan ɗan mata shi ya jawo shi. Ya zamo dalili na gudowar 'yan mata daga wurin iyayensu su dawo bariki, suna zaman kansu. Ya sa mazaje suna shigan banza, suna askin banza. Ya sa cakuɗin maza da mata. Ya sa an daina neman sana'o'i, an koma sana'ar bara da bambadanci da tumasanci, ita ce sana'ar fim da waƙoƙi. Shikenan ana zaune sai aka ji shi ya zo yana waƙa, yana cewa a wurin manzon Allah suke neman taimako. Saboda su abin da kawai suke kawowa shine wata kalma ce mafi daraja da za a ɗaura ga manzon Allah, ai daidai take da manzon Allah. Sai suka gagara bambance haƙƙin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana faɗin abubuwan alheri ga manzon Allah, gashi kun ji ma mun karanta yanzu. Allah da kanshi ya yabi manzon Allah ya ce kai ku mai salati, ni ma ina yi masa salati. Kaga duk wannan yabo ne, amma fa babu inda Allah ko ma'aikin Allah ya ce shi ne mai kawo mutane taimako ko agaji ko tallafi. Manzon Allah wannan ba aikin shi ba ne ba, aikin manzon Allah ya isar da saƙon Allah kuma ya isa.
Allahu akbar.
Jama'a mun gane, da haka yanzu nan da nake wannan maganar, da wani zai zo zai zabga mun mari to in kare kawai, amma annabi ba zai taso a kabarin ya zo ya kare mun ba, ba zai kare mun ba, ba zai kare mun ba, saboda ya rasu, mun ji mun faɗa ya rasu. To wanda ya rasu shine zai iya maka wani abu yanzu? Ta ina zai iya maka? Kaga waɗannan abubuwa suna nuni akan kaiwa makura na jahilcin waɗannan 'yan fina-finai. Na farko ba sa karatun Alƙur'ani, ba sa bin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suka riƙe kawai shine ya za a samu kuɗi ko ta wata irin hanya ce a samu kuɗi kawai. Amma ba haka ba, wannan abin don girman Allah jama'a ya koyi ne, balantana a ce shay'un ghalibun fil Islami qad khafiya 'ala nasi zahir badin, abu ne karara kowa ya san ba mai taimako in ba Allah ba. Mu karanta suratul Fatiha, ko ita ba sa bibiyar ma'anarta. Me Allah ya ce? Iyyaka na'budu, gare ka kadai muke neman taimako, ai muke bauta. Wa iyyaka, kuma gare ka ne kadai nasta'in, muke neman taimako. Wannan bai isa ba. Shi yasa a ka'idar malaman larabci suka ce taqdimu ma haqquhu ta'khiru yufidu al-hasra. Duk abin da gabatar da shi ya kamata ya kaga an jinkirtar da shi, to yana fa'idantar da tsarewa ne da iyakancewa. Duk duniya ba wanda ke ba da taimako in ba Allah ba, ba wanda ya sai ba da taimako.
Allahu akbar.
Amma wai ka ji da yake malaman ɗariƙun sufaye musamman 'yan zamani na yanzu mazuwa son zuciya ne, wai wannan abin suke karewa. Har na ji wani malami ma, wai wani makararre, wai yana cewa ya wai shi kenan kun duka tsangwaman 'yan fim kenan, sun zo sun yi fim kun ce ba kyau, sun yi tsaraici kun ce fasikanci, sun yaba annabi kun ce shirka. Don Allah wannan ita ce hujja? Aya za ka kawo ka kare ta, hadisi za ka kawo ka kare, ba wannan maganar ta banza da shashanci ba.
Allahu akbar.
Bisa ƙarya suke yi jama'a, ba wanda ake neman taimakon shi ba Allah ba. Manzon Allah haƙƙinsa gare mu mai cikakkiyar biyayya a bisa karantarwar da ya mana.
Amma mu bauta mai haramun ne, bauta annabi shiga wuta ne bautar annabi. Shi yasa ba kwa jin ana cewa hadisin Muhammad, ai addinin Muhammadu ba addinin Muhammadu ba ne, addinin Allah ne. Addinin Allah ba addinin Muhammadu ba. Shi Muhammadu ɗaya ne daga cikin ƴaƴan addinin. Jama'a mun fahimci wannan da kyau, kar wanda ya zo yana noman sai ya nuna ai darajar manzon Allah sallallahu, sai a ce a darajar manzon Allah Allah ya faɗe ta, shi ma manzon Allah ya faɗe ta, sahabbai sun faɗe ta. Bai taɓa ba kanshi wannan darajar ba, Allah ma bai taɓa ba shi wannan darajar ba. Jama'a mun fahimta. To game da ya ne rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma zuwa mutuwarsa, sai idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, da kuma wa'azi da za mu yi akan mutuwa, sakamakon ana samun da yawa daga cikin mutane suna rafkana game da mutuwa, sai a waye gari mutum ya fada duniya gadan-gadan, ya bata, ya batar, ya nadama, ya sa wasu a cikin nadama. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan abin da yake so yarda da shi. Da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.